Sunana Yahaya Garba, kuma ni ma'aikaci ne a ma'aikatar gona ta jihar Kano wadda aka fi sani da NADA. Ina matsayin mataimakin darakta akan abin da ya shafi harkar wayar da manoma da kuma nuna wa manoma hanyoyi na zamani domin a bunƙasa harkar noma gaba ɗaya a jihar Kano. To, ka san abin da yake faruwa, wato a ita ma'aikatar NADA tana da sashe da yawa. Akwai abin da ya shafi a shafi na tsirrai, kamar abin da ya shafi gandun daji, akwai abin da ya shafi kamar noman su a dawa, masara, gero, su tumatiri da sauransu, da kuma bincike akan irarrika da ake samowa na zamani. To ni ɓangaren da na yi fice a kai ko na shahara shine abin da ya shafi a gandun daji. Ni nake taimakawa darakta a matsayin kamar abin da suke cewa assistant director agroforestry. Shine abin da ya shafi gandun daji kenan. To, alhamdulillahi, wannan tambaya ce kai mai muhimmanci, kuma ya kamata mu fara kallon amfanin bishiya ita kanta kafin mu kai ga tunanin ya za mu yi mu dasa ta ma tukunna. Daga cikin amfanin bishiya za ka ga cewar amfanannukanta idan ka duba abin da ya shafi kamar amfani na kurkusa wanda muke iya gani, ko misali ka shiga cikinta idan kana zo bakin titi, ƙaddara mota za ka hau ma ka shiga inuwarta ka tsaya, ko kuma a'a itace kake nema, ko kuma a'a wani abu ne mai kama da haka na amfanin bishiya. To in ka duba wannan amfanin kaɗai, kuma in ka duba ma ko da addinance, ai akwai azkar ɗin da Ubangiji ya ce idan ka yi zai dasa maka bishiya a aljanna. To kaga idan har muhimmancin ta ya kai Ubangiji misali da ita zai ba da lada in an yi ta, to ya kamata a ce mutum ya karkatar da hankalinsa kan alfanunta da kuma ƙoƙarin raya ta ba kashe ta ba kamar yadda muka ɗauki wannan ɗabi'a. To abin da nake gani kamata mu fara yi shine mu ɗauki al'ada ta raya bishiya bayan sanin muhimmancinta. To kaɗan daga cikin muhimmancinta a gurguje da muka faɗa shine in ka duba yanzu abin da muke fata shine ko muke ta yaƙi da shi a daina sare bishiyoyi, musamman yadda ake shiga cikin yanayi mawuyaci na shiga a tsoro na kwararowar hamada da kuma ɗumamar yanayi, wanda shine kullum abin da ake ta faman a kwarara to a media da sauran ƙasashen waje. So idan ka duba shi kullum ɗan adam bishiya idan ka duba ko gida ka gina, idan fa aka ce ba bishiya a ciki to magana ta gaskiya gida bai gamu ba. Amma idan ka je kuma gidan da aka dasa bishiya ko da ƴan fulawoyin nan da ake sa na zamani, to kai kanka in babu a gidanka in ka je zaka tarar ya fa baka sha'awa akan naka. To wannan yana da matuƙar muhimmanci in ka duba ya kamata a ce lalle lalle mun ɗauki ɗabi'a ta dasa bishiyu ko tsirrai a gidanmu. A alal misali ma ka ga a taƙaice ɗan zogalen nan wani zaka je ka tarar babu a gidansa. Kuma ba abubuwa ba ne masu wahalar kiwatawa ko kuma rena. Ba akuya bace, ba kaza bace, ba sai ka siyo mata gero ko wani abu da za ta ci ba. Abin da bishiya take buƙata mafi girma a gurinka kawai shine ka daure alal aƙalla kai alwala a kusa da ita, ko kuma ka ɗebi ruwa ka zuba mata aƙalla sau biyu, da safe da yamma. Yawwa, sannan kuma bayan wata 6 ana son bishiya ka sa mata taki. Sannan sa takin nan shi ma kuma muna da ɗabi'a ta rashin sanin ya ya kamata mu sa shi. Wani lokacin za mu sa taki amma kuma ba mu sa ba, daidai yake da ba mu sa ba, saboda ana son aƙalla idan za ka sa mata taki ka nemi misali kashin shanu ko na dabbobinka da kake ɗan kiwatawa, sai ka ɗan yi rami ka zagaye ta kamar kai rawun haka a jikinta, sai ka ɗan yi rami da bai wuce kamar inci 7 ba, kamar ɗan faɗin daga iya ɗan babban ɗan yatsanka zuwa iya nan gwiwa hannunka inda kake fara wankewa idan za ka yi alwala. Idan kai wannan ramin ya zagaya ta, to a kusa da ita sai kuma ka zo ka zuba wannan takin, sai ka mai da ƙasa ka binne ka saka. To duk wannan bayani ne da muka yi shi a taƙaice, amma za mu ɗauko tushe misali mu fara daga cewar idan ma za ka sa bishiyar to ina ya kamata ka sa ta, kuma sannan wace iri ya kamata ka saka. Duk da dai shi irin bishiyar da mutum ya kamata ya saka kowa yana da irin ra'ayinsa. Wani zai ce shi yana buƙatar bishiyar mangwaro a gidansa, wani lemo, wani lemon tsami, wani ya ce inibi, ya danganta da irin buƙatar mutum. So kuma idan ka zo ya kamata a ce gurin da za ka sa ta to fa zai nuna ma irin bishiyar da ya kamata ka saka. Ba za ka zo misali guri ɗan ƙaƙƙaƙ ba ɗan ƙarami ka ce a'a bari ka zo ka sa masa dabino, ko bari ka zo ka sa masa wata bishiya da za ta zo aƙalla katanga ba za ta bata ta girma ba, kuma ko kuma a'a ta zo ma ta ma kayar ma da katangar idan ma ta girma, ko kuma a'a zo abin da ake so bai samu ba. Idan ya zama na cewar ka zo ka sa bishiya a gurin da bai kamata ba, misali ka zo guri ne jikin bango ne, Sai ka zo ka sa bishiyar da bata kamata ba saboda baka nemi shawara ta masana ba, yawwa, ko wanda ya san ya ya kamata a yi abin. To yana buƙatar a ce ka samu a gurin da ya kamata ka saka ɗin nan, sai ka nemi shawarar wanda zai baka shawarar me ya kamata ka saka a gurin, ko da kai kana da abin da kake sha'awa. Idan Allah ya sa abin ya yi daidai, abin da kake sha'awa zai shiga gurin, sai a sa maka. Idan kuma Allah ya sa kana da yalwata ta fili a gidanka, dan wani guri ne zaka kewaye shi, misali a ce kayi kamar lambu, to kaga wannan fa lillahi alhamdu kana da zaɓi na ka saka irin abin da kake so. So wannan shine. So idan ka tashi neman bishiya wadda zaka sa a gidanka, ana buƙatar akwai guraren sayarwa da yawa gaskiya. Kuma in ka je guraren nan yawanci zaka tarar masana ne akan irin wannan tsirran. So idan kai tambaya, idan ma baka zo irin ma'aikatan mu ba, to zaka tarar cewa Allah da za su baka shawarar da ya kamata. So idan ka tashi dai kai a matsayinka na wanda ma baka san yaya ake kiwon tsirrai ba ko kuma a'a yaya lafiyarsa take, ana kallon tsiro mai lafiya, musamman 'yan uwana manoma da suna iya kallon shuka mai lafiya su gane ta. To kana kallon ta in ka ganta koriya shar, ka ganta babu wata ƙonewar ganye ko kuma a'a jigata a jiki, saboda za ka ga wani lokacin ba sa ba su ruwa, sai kuma a ɗauka a baka ita a bushe, ka zo kai ta fama da ita, wataƙila ma canjin guri daga inda aka ɗauko ta zuwa inda ka dasa ta sa ta zo ta bushe ko ta mutu ko ta ƙi girma. So wannan duk matsaloli ne da ya kamata a ce wanda ya je saya ya duba irin wannan abubuwan, ya zamanto lafiyayya za a baka. Yawwa, duk da kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce a su masu sayarwa suna ƙoƙarin yi wajen sayarwa da mutane domin a ƙara bunƙasa al'amarin. Domin wani idan ya je ya siyo bishiya ya zo ya dasa ta ya sarar ta mutu, to fa ba lallai ya koma ya siyo wata ba, sai ce kawai a'a shi ya haƙura. Yawwa, so ana buƙatar gaskiya ya zamanto lafiyayya ce za a dasa. To gurin kamar yadda na faɗa muhimmanci ne da shi sosai, ya kamata a kula gurin da ya kamata a sa ita shuka, sannan kuma da ƙasar gurin. Abin da kake so ɗin nan ka saka, ƙasar gurin ko yanayin ƙasar gidanka yaya take, ko kuma a'a gona ce da kai kake so ka ƙirƙiri lambu, to yaya ƙasar gurin take? Masana za ka samu su zo su duba ƙasar gurin su gaya maka me ya kamata a sa a wannan gurin kafin kai ka ce za ka yi ra'ayin kanka ka zo ka saka. Ya zamanto ka zo ka yi asara wanda ba haka ake fata ba. To wanda suke so su fara ba san ya za su yi ba, ga ma'aikata nan ko hukuma da gwamnati ta tanadar domin su zo a ba su shawarwari na yaya za su yi su cimma wannan al'amari kuma su yi cikin nasara. Yawwa, so wannan shine a taƙaice. Sannan ina son na yi magana akan wanda suke sun riga sun saka kuma an samu 'yan matsaloli. Misali, mutum ya yi ba tare da shawara ba kuma sannan ya samu 'yan matsaloli ko na ƙwari ko kuma a'a na mutuwar bishiya ko kuma a'a na bata 'ya'ya. So wasu kan zo da irin wannan ƙorafe-ƙorafen da dama gaskiya. To ina ba su shawara daga zarar mutum ya ga irin wannan, to kar ya ce zai naɗa hannunsa ya sa a ƙirji ya zuba mata ido. A'a, ita bishiya mu muna kallon ta kamar mutum, domin kasancewar idan ba bishiya fa to fa ba rayuwa, saboda abubuwa da yawa na kusan rayuwarmu da muke yi in baka duba fa wannan abubuwan to daga bishiya aka samo su. Wanda ko mun sani ko ba mu sani ba, wasu abubuwan ba mu sani ba, amma komai da ka sani mafi akasarin kusan kaso 50 na abubuwan da muke amfani da su a rayuwarmu yawanci duk daga bishiya suke. To yana da kyau ka ga mu tanade ta, mu alkinta ta, mu kula da ita. So waɗanda suka abin nan kamar yadda ka ba kai tambaya, waɗanda suka riga suke da bishiyu ko kuma a'a suke da tsirrai a gidajensu ko a gonakinsu suka samu matsala, to ya kamata a ce sun garzayo domin a zo a duba a ga mecece matsalar domin a san hanyoyin da ya kamata a bi domin magance ta.